وعلى أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai yaron ɗan uwa Dr. Ahmad Musa Abdullahi Filin Samji, wanda Allah ya masa rasuwa shi ma a kwana biyu da suka wuce. Musa shi ma a addu'a tare da ta jaje da ta'aziyya ga shi mahaifinsa Dr. Ahmad Musa, da ina jin shi ne yanzu kwamishina na zakka da waƙafi a nan cikin jihar Katsina. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wataala ya sa jinyar da ya yi fama da ita shekara da shekaru, Ubangiji subhanahu wataala ya sa ta zama masa kafara. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa shi mahaifinsa da sauran 'yan uwansa da dangi haƙuri da juriya, Ubangiji kuma ya ba su lada akan haka. To Allah ya baka mata ta gware, Allah ya baka mata ta gware. Amma ba za ka daina zuwa ba kai aure ko? Zuwa ka daina zuwa agaji kuma. Kada mu maka addu'a kuma ta yi kidnapping ɗinka mu daina ganin ka. A ce sai mun kai kuɗin fansa ta sako ka. Malam ya ce wa hadhihi thalatha hiya allati wasa biha Luqman ibnihi fi qawlihi ya bunayya aqim as-salah wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Ce waɗannan abubuwa uku wanda malam ya ce duka addinin akan su yake kai duk wani abu na ibada, na umarni, na hani, na halal da haram, yana kai komo ne akan abubuwan nan uku: umarni da hani da kaddara. Ya ce su ne waɗanda Luqman ya yi wa ɗansa wasiya da su. Ya ce ya bunayi, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah, wa'mur bil ma'ruf, kuma kai umarni da abu mai kyau, wanha 'anil munkari, ka hana abu mummuna, wasbir ala ma asabaka, kuma kai haƙuri akan abin da ya same ka. To kaga aqimis sala wa'mur bil ma'ruf, wannan shine if'al al ma'mura, kai abin da aka umarce ka, kai aiki a karan kanka, sannan ka kuma wato kai aiki a karan kanka ka gyaru, sannan kai ƙoƙarin wasu ma su gyaru. Shi yasa ce aqimis salata da farko, ka tsayar da sallah, dan ita sallah idan ta gyaru sauran ayyukan ka ma za ka ga cewa sun kyau. Da ka tsayar da sallah to sauran ayyukan ka ma za su yi kyau. Idan mutum ya lalata ya tozarta sallarsa to sauran ayyukansa ma duk za su tozarce. Faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adya, man hafaza alaiha hafaza ala ad-din, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. In ka tsayar da sallah to sauran abubuwan addini ma za ka kana iya tsaye da su, amma in ka lalata sallah ka tozarta ta to sauran abubuwan addini ma za ka lalata su. To sai aka fara da aqimis salah, wato ya gyaru a karan kansa ya zama mutumin kirki. Wa amur bil ma'ruf, sannan kai umarni kyakkyawan abu, wato kai umarni da a kyautata, a yi kyakkyawan aiki. To kaga wannan shine aikata, wato aikata umarni. Sannan wanha anil munkari, ka hana mummuna, ka hana duk wani aikin da yake mara kyau wanda shari'a bata yarda da shi ba. Sannan abu na uku, wasbir ala ma asaba, kai haƙuri akan abin da ya same ka na kaddara. Abin da ya same ka na kaddara kuma kai haƙuri akan sa, ka rungume shi, ka jure, ka mai da al'amarinka ga Allah. Sannan ka yi haƙuri akan abin da zai same ka yayin da kake umarni da kyakkyawan abu ko kake hana mummuna.
Dole za ka gamu da jarraba, wasu za su zage ka, wasu za su yi maka ƙafi, wasu za su yi maka sharri, wasu za su yi maka yarfe, wasu za su ci mutuncinka, wasu za su yi maka ƙarya, wasu ma za su ce za su cutar da kai, wani ma a kashe shi akan wani. To duk wani abu da ya same ka akan umarni da kyakkyawa da hana mummuna, to kai haƙuri. Shine malam ya ce fa amruhu bil ma'ruf yatanawalu fi'lahu fi nafsihi wa amra ghayrihi. Da aka ce umarni da kyakkyawan abu, wannan ya ƙunshi shi a karan kansa shi ma ya kyautata ya aiki da kyakkyawan. Kada ya zanto yana umarni da abin da shi kuma yana saba masa. Na san in zai yi umarni to ya aiki da abin da yake umarni da shi. Ya ce a yi gaskiya, to a same shi mai gaskiya. Ya ce a riƙe amana, a same shi mai riƙon amana. Ya ce a riƙa cika alkawari, a same shi mai cika alkawari. Kada ya zanto yana umartar mutane amma yana manta kansa. Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Yanzu kwa riƙa umartar mutane da aikin alheri kuna manta kawunan ku, inji Allah. Ce alhalin kuna karanta littafin. Afala ta'qilun, yanzu ba za ku hankalta ba, za ku yi hankali ba. Wato mutum ya yi umarni da abu shi kuma ya saba masa, aiki ne na marasa hankali ba na masu hankali ba. Mai hankali yana umarni ne da abin da shi ma za a ga yana aikatawa, yana hana abin da zai shi ma yana haɗuwa daga gare shi. Shi yasa Allah ce afala ta'qilu ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗar abin da ba za ku aikata ba? Me yasa kuke faɗar abin da ku ba ku aikatawa? Fushin Allah ya girmama akan ku faɗi abin da ba za ku aikata ba. Haka ba ƙaramin fushi Allah yake da bawan da zai riƙa faɗar abin da shi a karan kansa baya aiki da shi ba. To shi yasa da ya ce wa'mur bil ma'ruf, to ya ƙunshi shi a karan kansa shi ma ya riƙa yin wannan. Buɗe ayar da aqimis salata tana nuna haka, tsayar da sallah, domin iya tsayar da sallah, inda salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa kadhalika nahyuhu al munkara, haka nan hana munkari, hana mummunan abu, shi ma ya ƙunshi ya hannu daga wannan abun a karan kansa. Cewa ta kuma awwal kafirin, kar ku zamo farkon wanda kuke kafircewa wannan alqur'ani ko wannan manzo. Amma min haythu itlaqul lafz, amma min haythu itlaqul lafz tadkhulu nafsuhu wa ghayruhu fihi. Da an ce umarni da kyakkyawan abu, to shi kansa wannan ya ƙunshi mutum ya umarci kansa da kyakkyawan abu ya hana kansa mummuna, kamar yadda ya ƙunshi ya yi umarni da kyakkyawan abu ya hana shi mummuna. Wa amma min haythu al-luzum ash-shar'i, ta fuskar kuma lazimta ta shari'a, fa inna al-amira an-nahi la yastaqimu lahu amruhu wa nahyuhu hatta yakuna awwala ma'murin wa manhiyyun. Domin wanda zai riƙa umarni ya hani, yayi hani, umarninsa da haninsa ba za su zama a mai, ba za su miƙe masa ba, wato ba za su tafi daidai ba a gare shi, har sai ya kasance shi ne farkon wanda zai aiki da umarnin, kuma shi ne farkon wanda zai hannu daga abin hannu. Idan ya zanto zai yi umarni shi kuma a aikace ya saba, ya ƙi yin abin da aka yi umarni da shi, kuma zai hana abin da a aikace zai aikata, to wannan ba zai tasiri cikin mutane ba. Waɗanda yake wa umarni da hani ɗin su kuma ba za su riƙa ɗaukan magana sa da muhimmanci ba, ba za su dinga ɗaukan magana sa gaske ba, za su ga wannan ɗan gangan ne, ya ce da mu kaza, shi kuma gashi yana saɓawa, yana yin abin da ba shi ya umarce mu ba, ko yana barin abin da ya umarce mu, yana aikata abin da ya hana mu. To a shahid dai a nan shine waɗannan abubuwa guda uku da suka zo a cikin wannan aya a jere tare, yayin da Luqmanul Hakim yake yi wa ɗansa wasiya, ya haɗu waɗannan abubuwa, umarni da hani da kuma haƙuri akan kaddara. Wa zakara hadhihi al-usul subhanahu fi qawlihi innama yatadhakkaru ulul albab.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يسلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Waɗannan ayoyi guda biyar
da cikin suratul Ra'd
duk sun ƙunshi waɗannan abubuwa da Ibn Qayyim yake tattaunawa akan su anan. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma
innama yatadhakkaru ulul albab.
Yanzu wanda ya san cewa abin da aka saukar maka gaskiya ne zai zama daidai da wanda ke makaho baya ganin gaskiyar da aka saukar maka, za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. To amma ba kowa ke gane haka ba sai masu hankali. Inda ma ya tazakkaru ulul albab, ba kowa ke wa'azantuwa
da irin wannan wa'azin ba sai mutanen da suke da hankali. Sai da sai Allah masu hankali, ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne wanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alkawarin da suka yi wa Allah.
ya sifanta mutane Wallazina yasluna ma amara Allah bihi an yusala, waɗanda suke sada zumuncin da Allah ya umarni a sadar da shi.
Wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna suke jin tsoron mummunan hisabi.
su'al hisab,
Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim,
kuma su ne waɗanda suka yi haƙuri
neman yardar ubangijinsu, wa aqamu salata, suka kuma tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kuma
ciyar daga abin da muka azurta su a ɓoye ko a
sarari. Wa yadra'una bil hasanati
sayyi'a, suke tunkuɗe mummuna da kyakkyawa.
Ulaika lahum uqbad dar,
waɗannan suna da kyakkyawan gida na ƙarshe shi aljanna.
فجمع لهم مقامات الإسلام والإيمان في هذه الأوصاف.
Cikin sifofin nan Allah subhanahu wata'ala ya tattara ma waɗannan mutane masu hankali da sifa, ya tattara musu da maƙamomi na musulunci da imani a cikin sifofinsu da ya ambata.
فوصفهم
بالوفاء بأهله الذي عاهدهم عليه.
Allah ya
sifanta su da cewa su mutane
ne da suke cika alkawarin da suka yi wa Allah.
Dukkan mu nan mun yi wa Allah alkawari. Mun yi wa Allah alkawari za mu bauta masa shi kaɗai, ba za mu haɗa kowa da shi ba.
Za mu umarninsa
sau da ƙafa.
Allah
ya yi alkawari
da mu a
tun muna alamun zarra, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawari da mu ‘ya'yan annabi Adamu, idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an
rabbikum hadha ghafilin. Saboda haka tun a wannan lokacin Ubangiji ya alkawari da ɗan Adam
cewa zai bauta masa shi kaɗai, ba zai haɗa kowa da shi ba. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha
siratun mustaqim.
Allah ce yanzu kai ku ɗan adam wani ba zai alkawari da ku ba, inji Allah. Ku ɗan adam yanzu ba mai alkawari da ku ba cewa kafa bauta wa shaytan. Shaytan maƙiyin ku ne kuma mai bayyana ƙiyayyar a fili. Ba mai alkawari da ku cewa ku bauta mun ba.
Wannan
shi ne tafarki na madaidaici. Idan muka cika wannan alkawarin, Allah cika mana nashi. Ya ce wa aufu bi ahdi ufu bi ahdikum. Ku cika mun alkawari na in cika muku naku. Saboda haka alkawari ne tsakanin Allah subhanahu wata'ala da halittunsa duka, cewa za su yi masa bauta shi shi kaɗai, ba za su haɗa kowa da shi ba, za su bi umarninsa sau da ƙafa, za su bi hanyarsa komin tsawonta komin wahalarta. Kama zuwan su duniya shi ɗan ya hure musu kunne, ruɗin duniya ta sa musu zukata, suka manta da abin da suka zo yi bayan ƙasa, suka manta da dalilin yin su a bayan ƙasa,
Suka koma suna bautar shaiɗan, suna bin soye-soyen zukatansu, suna
yarda da burace-buracen shaiɗan da yake musu a kullum.
huɗu ba da shi To mutane masu hankali su ne waɗanda suke ɗauki wannan alkawari kuma suke cika shi. Shi ne Allah ya ce waɗanda su ne masu hankali wanda suka san abin da suke yi, ba mahaukata ba. Alladhina
yufuna bi ahdillah, suke cika alkawarin Allah.
Shi ne ya ce fa
wasafahum bil wafa'i bi ahdihim alladhi ahadahum alayhi wa dhalika ya'ummu amrahu wa nahyahu.
Wannan alkawari da Allah ya da su ya ƙunshi umarninsa, ya ƙunshi haninsa. Alladhi ahidahu ilaihim bainahum wa bainahum, musu alkawari shi da su, wa bainahum wa bain tsakaninsu da kuma sauran
wanda sai ya khalqihim, da alkawarin da yake ɗan uwansu halittu bayi. Duk wani abu da ka yarjejeniya tsakaninka da ɗan uwanka shi ma yana daga cikin alkawarin da Allah ya ce ka cika.
Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku cika wato yarjejeniya da aka yi da ku.
Duk wani abu na yarjejeniya, na ciniki, na aiki, na menene, to ka zama ka zama da riƙe wannan amana mai cika ta.
Dole za a bashi ofar
aiki, za a bashi sharuɗa, gashi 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 abin da ake so yi.
To wannan yarjejeniya
ce da Allah ya ce auhu bil uqud wa auhu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ce ku cika alkawari na yarjejeniya.
Ku sani wannan yarjejeniya a bar tambaya ce gaban Allah subhanahu wataala. Magini ne aka baka aiki, to ka tsaya ka yi yadda ya dace, yadda mai ginin yake so, yadda kuka yarjejeniya da shi. In tela ne kai ka baka ɗinki da sharaɗin da aka baka, to kai ƙoƙari ka cika wannan sharaɗin, kada ka yi ganganci ka saba. In kai bakanike ne, kana aikin kanikanci aka kawo maka gyara, to ka kiyaye wannan sharaɗin da kuka yi da mai kaya, kar ka cuce shi. Ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, kowane irin abu kake yi tsakaninka da wani bawa ɗan uwanka, to ka cika masa alkawarinka da ka ɗaukar masa za ka yi masa, shi ma ya cika masa naka. To wannan shine
abin da Allah subhanahu
wa ta'ala ya sanya alkawari tsakaninsa da bayansa za su kiyaye. Alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq. Thumma akhbara an istimrarihim bil wafa'i bihi bi annahu la yaqa'u minhum naqduhu. Sannan Allah ya ba da labarin cewa wannan alkawarin da suka yi tsakanin
su da shi za su ɗore a kai,
ba za su warware shi ba, ba su
warware shi ba. Sun yi alkawari za su yi shi.
Yanzu ɗaukan alkawari a ƙi cikawa irin wannan ya zama kamar ado ma, ya zama kamar ado. Je ake wata shaɓara ce, wato wayo ne da wayewa. Ku yi wani agreement da wasu, ka yi dabarar da za ka cuce su. Wani wayo ne, iya kasuwanci ne, iya rayuwa ce, sanin duniya ne. Ko ma'aikacin da za a ɗauka aiki, ko ɗan siyasa da za a ɗora kan wata kujera, wanda ga abin da ake so ya yi wa al'umma, amma yana hawa wannan kujerar zai juya kowa baya, sai shaiɗanunsa da suka kewaye shi. Kuma ya ji cewa ai yayi wayo, yayi dabara, san cewa ya jefa kansa rami bane.
ثم وصفهم بأنهم
yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Sannan Allah ya sifanta su da cewa suna sadar da
zumuncin da Allah ya ce a sadar.
Wa yadkhulu fi hadha zahiru ad-din wa batinuhu. To cikin wannan sadar da abin da Allah ya ce a sadar, addini zahirinsa da batininsa duk ya shiga cikin nan.
umarni na
Addini na zahiri wanda kake yi kowa yana gani, kana sallah, ana azumi, kana azumi, tafi hajji an je da kai, ka je umara, ka ɗau kuɗi ka ba da sadaka, wanda da addini ne zahiri. Allah ce ka sadar da shi, shi ma kakka yanke shi. Haka nan addinin da yake na baɗini, na ɓoye, abin da ya shafi kyakkyawan ƙuduri, kyakkyawar aƙida a zuciyarka ta tauhidi, abin da ya shafi tawakkali ga Allah, abin da ya shafi mai da al'amari ga Allah, abin da ya shafi kyakkyawan da Ubangijinka, kyakkyawan zato tsakaninka da Allah, godiya bisa ni'imar da Allah ya maka, duk wanda yana shiga ƙarƙashin sada abin da Allah ce a sadar da shi.
fata tsakaninka
Addini na zahiri da addini na baɗini.
Wa haqqul lahi wa haqqu khalqihi,
da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin
halittunsa, duk sun shiga cikin
sadar da abin da Allah ce a sadar da shi. Fa yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim, saboda haka suna sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu
bi ubudiyyatihi wahdahu la sharika lahu,
ta hanyar bauta masa shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba, shine cikar tauhidi. Wal qiyam bi ta'atihi wal inabati ilayhi wat tawakkul alayhi, da tsayuwa da yi masa da'a da mai da al'amari zuwa gare shi da dogaro a kansa, wa hubbihi, da san Ubangiji, so wanda yake yafi kowane irin so, ya kera kowane irin so da bawa zai yi a zuciyarsa, wa khawfihi, da tsoronsa, tsoro na ƙololuwa wanda babu wani sama da shi, wa raja'ihi, da fatansa, wa taubati ilaihi, da tuba zuwa gare shi yayin da aka yi masa laifi, aka saba masa, ai gaggawa a tuba a nemi ya yafe, wal istikanati lahu, da risina masa, musamman ma lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya
jarrabe ka da wani abu,
to kai sauri ka koma ka risina gaban Ubangiji. Walaula
in ja'ahum ba'suna tadarra'u,
ya hana
lokacin da azabar mu ta zo musu ba za su kaskantar da kai ba, za su risina ba.
Kan mutum ya
risina sai kuma ya riƙa yin wata ɗagawa, ya fito da wasu kalamai, su maganganu marasa kyau, marasa daɗi. To inda za ka san cewa mutane suna buƙatar a dawo a karantar da su tauhidi, tsantsar tauhidi,
shine wannan halin da mutane na wahala,
suka shiga irin kalamai da zaka suna fita daga bakin mutane,
kalamai marasa daɗi. Wani ka gaya masa Allah ce kai da Allah can ana magana abinci ka zo kana mana wa'azi, in ana jin yunwa wa ya gaya maka ana yin sauraron wa'azi? Ka ji wata hauka. In ana jin yunwa ba a sauraron wa'azi. Ina gaya maka haka? A lokacin ne ma kamata ka saurari wa'azi, in mutuwa ce ka mutu da imani, in yunwa za ta kashe ka ka mutu da imani. Sahabbai ba su rayu cikin yunwa ba, suna ɗaure
cikin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam har dutse ya kasa a cikin
sai da ɗaure saboda yunwa. Ai ba ka fara jin yunwa ba har da za ka yi irin wannan maganganu. Lokacin da Annabi ya yi hijira zuwa Madina, an ƙwace musu duk wani abu nasu da kasuwancinsu, duk mutanen Makka sun ƙwace, an raba su da gidajensu, an raba su da ƴan uwansu. Suka yi hijira suka zo Madina. Su ma a lokacin Madina ba wani abu ne yake da suke da shi isasshe ba. Haka nan suka zauna cikin yunwa da rashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito cikin dare ko tsakar rana saboda yunwa ta fito da shi daga waje, daga gidansa. Da su haɗu da Abubakar, ya tambaye Abubakar menene ya fito da shi, ya tambaye Annabi sallallahu ya fito da shi, ya ce yunwa, ya ce in ba abin da ya fito da ni kenan. A haɗu da Umar, shi ma ya ce abin da ya fito da shi kenan. Haka za su gangada su je su samu wani sahabin wanda shi yana ɗan wani abu ya sa a yi musu girki su ci. Da sun ci wannan abu kuma sai su gode wa Allah. Lokacin da Annabi ya yi irin wannan fitowar, ya je wani cikin sahabbai ya yanka musu wata irin abin da ɗinsa, irin akuyarsu, ya samu musu nono, ya samu musu dabino suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi ranar gobe kiyama sai an tambaye mu akan wannan ni'imar. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Amma yanzu ne ma ake abincin cewa duka ni'imomin da Allah ya mana saboda jarraba da aka shiga. Manta ake da duk ni'imar da take tattare da kai, ni'imar lafiya da Allah ya baka, gaɓoɓin da Allah ya baka, idanu, kunne da kake sauraro da shi, hanci da kake shaƙa da shi.
Allah ya bar maka gaɓoɓin ka, kana taka ƙasa, kana tafiya,
kana shiga inuwar Allah. Amma kana mu'amalantar Ubangiji kamar ya ƙwace maka komai. Wanda ɗaya daga cikin manyan ni'imomin nan ba za ka yarda ka canza ta da wani abu da kake fatan samu ba. A ce za a baka arzikin duniyar nan amma za a ƙwace maka ji da gani ko a ƙwace maka lafiyarka, me zai maka amfani wannan arzikin naka?
Ga arzikin amma abincin ma za ka ci ba ka iya ci. Ruwa wannan sai an ɗumama shi ka iya surɓa. Bai amfani arzikin? To ne ma ake gaba ɗaya a butulcewa gode wa Allah daga ɗimbin ni'imomin da ya mana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba mu iya ƙididdige ni'imarsa ba. Ba tsadan man fetur ko kuma karewar darajar naira shi kaɗai ne ni'imar da muka rasa ba, ko kuma samun wato man fetur cikin sauƙi ko kuma darajar naira ta yi ƙarfi ita ce ƙarshen ni'ima ba. Ni'imomin da Allah ya bar mana suna nan tili, ba kuma yadda aka iya da su. Ko iskar da kake shaƙa, akwai wanda zai sai maka subsidy a kanta, ya ce ya cire subsidy ɗinta, ko ya ce ya ƙara maka harajin shaƙar iska? Babu shi. Ya riƙe iska ko ya sace ta kai ƙasar waje. To wannan ni'ima ce da babu wanda ya sai maka ita, kuma Allah ya maka ita, ya baka ita available kyauta. Saboda haka gode wa Allah a cikin kowane hali yana da kyau. Tsarkake Ubangiji, musamman ma lokacin da mutum yake cikin damuwa, ya koma ga tasbihi, ambatan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon sa, laqad na'lamu
annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Allah ya ce mun san abin da mutanen da suke gaya maka yana takura maka kana cikin damuwa. Me za ka yi? Ka tsarkake Ubangijinka, subhanallah.
Kai tasbihi tare da gode wa Ubangijinka.
Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin bala'in da babu wani ɗan Najeriya da ya shige shi a da ko a yanzu. Ko akwai wanda ya shiga bala'in da Annabi Yunus ya shiga? Amma Allah ya ce falaula annahu menene min al-musabbihin? Ba dan yana daga cikin masu subhanallah wato zikiri ba da ambatan Allah da tsarkake shi. Da labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Lakin fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu.
Fanada fi dhulumat,
cikin dufai yake, ga duhun dare, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi,
amma a
cikin cikin wani cikin yabo daga Ubangijinsa.
Subhanaka. Amma kai ka ce wai in kana jin yunwa, kana cikin bala'i, ka a gaya maka Allah, wai ina kake to sai ka ji wa zaka saurara.
da kunnen zaka Ka kira wanda kake ganin shi ne zai maka magani, ba Allah ba.
To irin ta ganin su suna yaɗuwa.
waɗannan maganganu za ka Wani za ka gan shi malam a fuska kamar zai yi magana ta masu hankali,
amma in ya kwaɓa wata magana sai ka ce lalle akwai aiki. Yanzu irin wannan mutum
mai cika a fuska ta kamala, amma yana tofa irin waɗannan maganganu marasa kyau game da Allah da addinin Allah
da masu kira zuwa ga Allah. To shine malam ya ce
sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi ya ƙunshi tsayawa da yi wa Allah ɗa'a da mai da al'amari gare shi da dogaro a kansa da sansa so na ƙololuwa da jin tsoronsa tsoro wanda ba sama da shi, wa raja'ihi da kyakkyawan fata a wajensa.
na ƙololuwa
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah.
Kad ɗayan ku ya kuskure ya mutu sai yana kyautawa Allah zato. Allah ya ce ana inda husnu dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha. Ina nan inda bawa na yake zato na. Ka je duk zaton da za ka yi
game da ni, ka yi zaton da ka In alheri ka ga alheri, in sharri ka ga sharri.
ga dama.
Wanda bakin su kullum ba kyakkyawan fata sai mummuna.
Allah Da zarar aka ƙara kuɗin mai sai ce ai ba dan ma zai tsaya ba wallahi,
ku tsaya ku gani, na gaya muku, na gaya muku.
Har wani tuna wa mutane ke wai ai ya taɓa faɗa. Wato ba za ka yi wa Allah kyakkyawar zato ba,
ba za ka yi wa
Allah kyakkyawar zato ba, sai dai mutum mummunan zato. Annabi ya ce Allah ya ce ku zaci abin da kuka ga dama, in alheri ne ku ga alheri, in sharri
ne ku ga sharri.
Amma kullum ba a kyakkyawan zato, ba a kyakkyawan fata, sai dai mummunan fata,
sai dai mummunan fata. In shinkafa ta shi ku bari ku gani, ai
dan da wata kaza ma za ta ƙara kuɗi,
dan da wata kaza ma za ta
ƙara kuɗi. A haka a haka kuma sai a ta zuwa ana sai ana ɓoye ta, saboda wancan mai mummunan baki ya ce muku za ta ƙara, shi kenan sai a je a ƙara saya a ɓoye, a ta ɓoyewa, a ta ɓoyewa. Saboda mummunan zato da kuma Allah, sai Allah ya bar ku ku haka ɗin inda ba kuke so sai ƙara.
Yasa ba a yi wa
Allah irin wannan. Yi wa Allah
kyakkyawan zato, yi wa Allah kyakkyawan zato. Walistikanati lahu, da risinawa gaba
gabansa, wal khudu'i wal dhulli lahu, da kankantar da kai da kaskantar da kai gaban Ubangiji. Babu ƙofar da ta buɗe da gaggawa bawa ya shiga daga gare ta zuwa ga Ubangiji kamar ƙofar nuna talaucinka da buƙatar ka gurin Allah.
zama a
Ita ce ƙofar da nan da nan za ta sada ka da Ubangijinka. Ƙofar ka nuna wa Allah kai ba ka isa ba, kai ba
kowan komai ba ne,
kai mai tsananin buƙata ne a
wajensa. To yanzu nan sai ka samu iso, yanzu nan
sai ka samu iso. Shi yasa ya ce amman yujibul mutarra idza
da'ahu wa yakshifu. Wane ne da matsuwa?
yake an samu Saboda lokacin da yake cikin matsuwa ɗin nan ya yarda babu wanda zai iya masa sai Allah. To ya biyo ƙofar da tafi kowace ƙofa kai shi gaban Ubangiji cikin buƙatarsa mafi gaggawa.
Yawa.
A mutane ba su gane wannan ba, kowa gani yake dabara su ce ya tafi da shi, wayansa ya isa.
Wal
i'tirafi lahu bi ni'matihi wa shukrihi alaiha, riƙa yarda da ni'imar da Allah ya maka da kuma gode masa. Wal iqrar bil khati'ati wal istighfar bihi, ka yarda da kuskure
da kake yi,
ka nemi kuma gafarar Allah, yarda da ni'imar Ubangiji.
Wanda duk ya san Allah sani na hakika, to ya san cewa yana
tafiya ne tsakankanin
wato hango ni'imomin Allah da suka baibaye shi,
hango
ni'imomin Allah da suka baibaye shi da kuma hararo
gazawarsa
a cikin ayyukansa. Al'arifu, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa, al'arifu billah
yasiru bayna mushahadati minnatihi wal ittila'i ala aibi nafsihi wal amali. Haka bawa yake na Allah na gargaru, yana hango ni'imar Allah ko yaushe, idansa baya makancewa ya daina ganin ni'imomin da Allah ya masa.
Sannan kuma yana hango gazawarsa shi
a matsayinsa na bawa,
yana ganin
gazawarsa a cikin ayyukansa.
To a lokacin da yake samun isa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da samun bukatunsa. Shi yasa za mu ga sayyidul
istighfar
annabi ya faɗa, sayyidul istighfar, wanda annabi sallama ya kira shi shugaban istighfari, duk wani istighfari.
sallallahu alaihi wa
Shi Allahumma
anta rabbi khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Aka ne ko na tsallake? خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطاع أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. خلقتني وأنا على وعدك، على عهدك ووعدك ما استطعت. Kai ka halicce ni ina nan akan alkawarinka da alkawarin da muka yi da kai, Gwargwadon yadda zan iya kiyayewa.
Abu ubini
ina komawa da ni'imar, wato ina yarda cewa
ka yi min ni'ima. Wa abu ubi
ina kuma komawa da yarda da
ka yi min, na yi zunubi, na yi laifi, faghfirli, ka gafarta min. Waɗannan abubuwa guda biyu, mushahadatun ni'ma da ittila ala aibin nafs wal amal. Riga ganin ni'imar da Allah ya maka har kullum, kada idan kai makance, ka riƙa jin cewa ai ya
ƙwace maka komai, bai bar maka komai ba,
tare da cewa
wani abu ya ƙwace maka amma ya bar maka abubuwa da yawa. Sannan ka riƙa ganin kai ma da kanka ka yi wa kanka laifi, ka jawo wa kanka.
To idan
mutum ya wannan, to za samu abin da zai
sadar da shi da ubangijinsa. Shi ne ya ce fa hadhihi hiya alwasla bayna al-abdi war rabb.
Wannan shine abin da yake sadar da bawa da ubangijinsa.
Wa qad amara Allah bi hadhihi al-asbab allati bainahu wa bain
abdihi an Allah ce ka waɗannan sababba,
waɗannan igiyoyi da suke tsakanin Allah da bayansa, yayi umarni a sadar da su, ka a bari su tsinke, kar su katse. Idan bawa ya bari igiya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ta katse tsakaninsa da ubangijinsa, ya shiga wani hali.
Saboda haka a sadar da abin da Allah
ya umarni a sadar da shi. Wa amara an yusala ma bainana wa baina rasulihi bil imani bihi. Hakanan yayi umarni da musadar da abin da yake tsakaninmu da banzansa ta hanyar yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tasdiqihi, ta hanyar gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya faɗa. Ya dace da ra'ayinka ko bai dace da ra'ayinka ba, ya dace da ƙwaƙwalwarka da tunaninka ko ya saba ƙwaƙwalwarka da tunaninka, ya dace da ra'ayin malaminka ko bai dace da ra'ayin malaminka ba, ko bai dace da ra'ayin ƙungiyarka ko ɗariƙarka ba. Ka gaskata Annabi cikin duk abin da ya faɗa. Wa tahkimihi fi kulli shay, kowane abu da ya faru kuma ka kai hukuncin ka zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, shine ka kai hukunci zuwa ga sunnarsa. Duk wani abin da zai faru da zai bujuro tsakaninka da ɗan uwanka, to ka nemi hukuncin Allah akan wannan abin ya yake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la
yajidu fi anfusihim
harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce na rantse da ubangijinka, in ji Allah shi da kansa yake rantsuwa da kansa. Na rantse da ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama mu'minai ba, ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kai maka hukunci akan duk abin da ya faru tsakaninsu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu in ya taso suka kasa gane kansa ko kuma wani rikici ya barke tsakaninsu, to gaggawa su je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi hukunci tsakaninsu. Bayan wafatinsa suna komawa zuwa ga sunnarsa, suna komawa zuwa ga sunnarsa su ji mai Annabi
sallallahu alaihi wasallam ya bari dangane
da wannan hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim
harajan, sannan ba za su ji wani kunci da takuruwa a
cikin zuciyarsu ba bayan an gaya musu hukuncin Allah. Kada a faɗi
hukuncin da ba shi suka so su ji ba kuma su ji wani kunci a ransu.
Wani ma ya riƙa cewa kai ne ma ka ja mana, gashi nan kayi tambaya, gashi nan, gashi nan. Wani yana son yayi abu to ba ma ya so a tambaye hukuncin Allah da manzansa akan abu. Za ka ja ka je ka tambaya a ce mana haramun, ka bari sai mun yi tukunna sai mu tambaya. In muka tambaya aka ce haramun ne, sai to malam za mu iya tuba. To sai ka ji ba wata takuruwa a zuciyarka. Sannan ba nan ba ma wani sallimu taslima, sannan su sallama gaba ɗaya su miƙa wuya. Wa taqdimi war rida bi hukmihi wat taslim, shine da yarda da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke da kuma sallama masa. Wa taqdimi mahabbatihi ala mahabbati an-nafs wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in, da gabatar da soyayyarsa akan soyayyar kai, wato soyayyar kai Da soyayyar mahaifi da wato da soyayyar ɗa ko ‘'ya'ya da na mahaifi da na mutane. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Anas da hadisin Abu Huraira, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya fi so na fiye da mahaifinsa da ɗan ‘'ya'yansa da mutane ma gaba ɗaya. Lokacin da Sayyidina Umar ya yi rantsuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ya Rasulullah, na fa san ka in ba abin da nake so fiye da kai.
ban da raina
Annabi ya ce ba za ka zama mumini ba har sai ka so ni fiye da ranka. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da yadda nake son sai yanzu ya Umar.
raina. Annabi ya ce
Sai mun gabatar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam akan san komai, ya zanto duk
wani abu da muke so
yana ƙasa da soyayyar sallallahu alaihi wasallam.
da muke wa Annabi
Fadakhala fi dhalika alqiyam bi haqqihi wa haqqi rasulih.
Saboda haka da Allah ya ce
wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne masu sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi, haƙƙin Allah da haƙƙin manzansa,
tsayawa da haƙƙin Allah da haƙƙin manzansa duk sun shiga cikin
duk suna cikin yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Wa amara an nasila ma bainana wa bainal walidina wal aqrabina bil
birri was silati. Sannan Allah ya umarce mu mu sadar da abin da yake iyayenmu, mazansu da
tsakaninmu da matansu,
da dangi makusanta, ta hanyar yi musu biyayya,
ta hanyar mu kyautata musu. Fa innahu, shi Ubangiji, amara bi birri
walidaini,
ya yi umarni da
biyayya ga iyaye, da kyautata wa iyaye, wasilatul arhami, da sada zumunci.
Allah ya ce wa abudullaha wa
la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil
wal jari dhil qurba wal sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum.
jari dhil junubi wa
Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da abauta masa shi kadai, ya ce kuma a kyautata wa iyaye, sannan a kyautata wa dangi makusanta, su da yau zul qurba, kyautata musu. To wannan kyautata musu, kyautata wa iyaye da kyautata wa dangi makusanta yana daga cikin alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Wa amara an nasila ma bainana wa bain az-zawjat bil qiyam bi huquqihinna wa mu'asharatihinna bil ma'ruf. Haka nan Allah ya umarci mu mu sadar da abin da ke na aure, matayenmu na aure, mu sadar
tsakaninmu da matanmu da abin da ke tsakaninmu
da su, da tsayawa da kula da haƙoƙinsu da mu'amala da su ta hanyar da ta dace da shari'a. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara wa ku yi mu'amala
da su
ta hanyar da ta dace da shari'a. Wa in karihtumuhunna shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira.
fa asa an takrahu
Idan kuna kin wani abu tattare da su, to wataƙila kana iya kin abu kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa.
Ubangiji ya umarci miji ya kyautata tsakaninsa
da matarsa, ya masa mu'amala mai kyau, haƙƙin ta ya kiyaye mata, ya sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ta a ƙarƙashinsa kuma yana jiransa da ya ga ya zai mu'amalance ta. Wannan duka yana
cikin ƙarƙashin allazina yasiluna ma amara Allah
bihi an yusal, suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Wa an nasila ma bainana wa bainal jari al-qarib wal ba'id bi mura'ati haqqihi wa hifdhihi fi nafsihi wa malihi wa ahlihi
bima nahfazu
bihi nufusana wa ahlina wa amwalana. Hakanan mu sadar da abin da ke tsakankaninmu da maƙoci na kurkusa da maƙocin da ke nesa. Da Allah subhanahu wata'ala ce wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn as-sabil. Wal jari dhil qurba, da maƙoci wanda yake da dangantaka ta kusanci, da maƙocinka ne dan uwanka ne, Yana da haƙƙi biyu, haƙƙin maƙotaka da haƙƙin ƴan uwantaka. Ƙaninka ne ko maƙocinka ne, ɗan baffanka ne, maƙocinka ne, da dangantaka tsakaninku, haƙƙi biyu zai ci tudu biyu, haƙƙin ɗan uwanka ne kuma haƙƙin maƙocinka ne. Wal jari dhul qurba wal jari junubi, da maƙoci na nesa wanda kuna da maƙotaka amma ko ba ku da maƙotaka ta jini. Kuna da maƙotaka ga gida ga gida, layi ɗaya haɗa ku, wannan maƙocinka ne amma wanda yake babu kusanci na dangantaka tsakaninku, shi ma ka kiyaye haƙƙinsa, ka kyautata masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira da gaske, to ya kyautatawa, ya girmama maƙocinsa, da yawan maƙocinsa karamci. Nabi ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi ba zai zama mumini ba, wallahi ba zai zama mumini ba. Aka tambaye annabi wane ne? Yace wanda maƙocinsa kullun cikin fargabarsa yake kwana, yana tsorace da shi kai ya cuce shi. Saboda haka ya kula da haƙƙinsa, ya kiyaye haƙƙinsa a karan kansa da dukiyarsa da iyalansa, kamar yadda yake zama ke kiyaye haƙƙoƙin karan kanmu da iyalanmu da dukiyarmu. Wa an nasila ma bainana wa bainar rafiqi fi safari wal hadari. Ba ku ce na yi tsallake ba ma, ko? Na yi tsalle wa an nasila ma bainana wa bainar ariqa, ban karanta ba, kuma duk kuna jina. To shi kenan dai sai mu tsaya a nan, ma dawo baya in karatun gaba. Lokaci ya yi, abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.